Amma wannan magana da Ɗan Bello ya faɗa fa, Sani Yahaya ya fara faɗanta kafin Ɗan Bello ya faɗa.
Sheikh Sani Yahaya Jingir shi ne fara faɗa abin da Ɗan Bello ya faɗa kafin Ɗan Bello ya zo ya faɗa. Amma abin mamaki, sai a wannan lokacin gashi Sheikh Yahaya Jingir ya zo yana sukar Ɗan Bello akan wannan bincike nasa, kamar yadda Sheikh Aminu Garkon Faira ya faɗa a wannan bidiyo, inda yake zargin ƙungiyar Izala da danne gaskiya, inda ya ce sun san gaskiya amma suna ɓoye ta.
Ji da bakinsa a maganganun da yake yi a baya, yana cewa su Kabiru Gombe da su Balalau forgery ne a Izala, na farko. Na biyu kuma su macuta ne, barayi ne, azzalumai ne. Duk wannan magana shi Ɗan Bello ai bai faɗi ma abin da Sani Yahaya ya faɗa ba. Kuma yanzu daga bisani Sani Yahaya sai ya zo yana cewa Ɗan Bello yana cin mutuncin malamai, bayan shi ya fara cin mutuncin. In dai Balalau malami ne, to wanda ya fara cin mutuncin Balalau a matsayinsa na malami, to Sani Yahaya ne. Amma bari in kunna muku, 'yan uwa, ku ji abin da Sani Yahaya fara faɗa kafin ya zo kuma ya soki Ɗan Bello. Dan me Ɗan Bello zai soki Balalau? Bari ku ji a takaici.
Ku daina damfarar mutane, ku daina zuwa ofisoshin gwamnati kuna musu ƙarya. Kuma ina roƙawa Balalau Allah, ina roƙawa Kabiru Gombe Allah, ba ma tare da Balalau, ba ma tare da Kabiru Gombe. Balalau shugaban.
Yan uwa, kun ji abin da nake magana akai ko? So saboda haka bari ku ji kuma na biyu yanzu karatun shi Sani Yahaya da yake kuma dan me za a dinga cin mutuncin malamai. Bari ku ji.
Bai iya faɗan ƙwara ɗaya na kuɗin da aka bayar don a gina coci ba, sai ya zo ya ce su Balalau an ba su miliyan 90 da kaza. To kan aka kure yan uwanka, me yasa kai shiru? Ko sai wayannan da ka daina musu wayo, ko sai wayannan da ka daina musu wayo. To daidai ne mu ce a har mu muna rigima da su, wannan misala su wannan wurin, to mai shiru mu ba su. Shi na kuke ce me yasa na ce na faɗa ne.
Da nake so in nuna a nan gurin, 'yan uwa musulmi, saboda wannan bincike da wato shi Ɗan Bello ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ba muna nufin wai domin tozarta Balalau ko Sani Yahaya ko wani a Izala, saboda ba ma aƙidan Izala, ba mu yarda da ita bane. A'a, mu dai abin da Qur'ani ya gaya mana, wa idza qultum fa'adilu, idan za ku yi magana ku yi adalci ko a karan kanku ne.